Na'am.
مقدمة الثانية.
كتاب الصلاة، مقدمة الثانية. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
محمد وآله. المقدمة الثانية في كتاب الصلاة. مقدمة ta biyu. Muqaddima ta farko ita ce magana akan me? A adad da kuma furud, adadin sallolin da kuma sallolin da suke farillai, su yi mana bayani muhaqqiq rahmatullahi alaihi. Muqaddima ta biyu wanda ya kamata mutum ya sani kafin ya shiga bincike akan sallah shine fil mawaqit, dangane da lokaci. Ba a yin sallah sai lokacinta ya shiga. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shine samata sai ya ce menene al mawaqit? Jam'u miqat, masdaru mimi, ya'ani fil awqat. Miqat ba miqati na aikin hajji ba, akwai abin da shi ma nafsu shay ana ce mishi miqat a hajji, wuraren da mai aikin hajji yake tsaya ya sa harami, ya ɗauki niyya fara aikin hajji ko umara. Kowane ɓangare suna da nasu miƙatin. Irakawa suna nasu, hakanan mutanen Madina, mutanen Makka da miƙat ɗinsu. To ma'anar miƙat, miƙat nan da ma'anar me? Al'auqat. Wan nazru fi maqadiriha wa ahkamiha. Yanzu za mu duba dangane da gwargwadon lokaci ɗin da kuma hukunce-hukuncen lokaci ɗin. Maqadirul auqat da kuma me? Da kuma ahkamul auqat. Saboda haka me yasa ya ce maqadiruha?
Damir ɗin koko.
Alwaqt, waqt ba muzakkar bane?
Muzakkar.
To me yasa ya ce maqadiruha?
Saboda ai jam'i ne, su kuma gayar aqil.
Jami'i ne. Saboda jam'i yana nufin maqadirul mawaqit wa ahkam. Amma al-awwal, wanne kenan? Maqadir, gwargwadon lokaci din. Yace fama baina zawali shamsi ila gurubiha waqtul lizuhri wal asri. Abin da ke tsakanin zawali shams da gurubiha, ai gurubi shams, waqtul lizuhri wal asr, lokaci ne na sallar azhar da al'asar, wato shi ake cewa waqtul mushtarak, lokaci ne da ya haɗa sallar na sallar azhar da sallar la'asar, tsakanin zawali da kuma gurubi shamsi. Jaid. Wa taktassu zuhri min awwalihi, amma azhar an keɓance ta da farkon shi, min awwalil waqt, min awwali ma bayna zawali shams ila gurubi shams, shine muktassil lil zuhri. Zuwa yaushe? Bi miqdari ada'iha, da gwargwadon yadda za a yi ta. Na haka nan ƙarshen lokacin sallah al'amari ne mai nasbi, wato yanda ya zama a wajen ka ba lallai haka ya zama a wajen Abubakar ba. Nasbi ne. Ta yi kai sallah azhar ka minti 15 za ka yi. Ta yi Malam Abubakar, tunda suna da abokantaka da Malam Yakubu Sufi, minti 30. Kaga akwai bambanci. Kai a minti 15 lokacin azhar ɗinka ya ƙare, shi kuma sai wanda kuma zai awa ɗaya haka, wani kuma minti 3 ma. Wato ya danganta da minti gwargwadon lokacin da zai ɗauke ka kai ada'i ɗinta.
To akwai bambanci wurin lada, wurin jinkiri ko abin na kamar wasu suna cewa Wurin yin sallah suna cewa in mutum matashi ne shaf shaf sai ya gama, kuma.
Jinkirin me?
Mutum kamar dattijo ne.
Nan in dai jam'i ne ana so a sauƙaƙa jam'i. In za ka yi jam'i ne, shi lima ana so ya lura da me mamunsa. A galibiyansu akwai ashabul azar, akwai marasa lafiya, wani yana sauri, yana da wani shi'uni haka, ana so ya la'akari da wannan. Da haka ba a so ya me ya tsawaita, yana so ya kaffafa. Amma an kai kaɗai ne fa, gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon lokacin da kake da shi, kai ma a karan kana kada ka yi yadda za ka takura kanka. Misali, kun yi alkawari da wani za ku haɗu ƙarfe nawa? 2:30. Minti 15 kuma zai ishe ka ka fara sallah da ƙarfe 2 misali zuwa 2:15. Kaga za ka yi sallah 2:15, ka gama, ka je me don samun wancan alkawari ɗin. Sai ka ce a takawa kusanci Allah, kai minti 40 za ka yi, ka shiga wani haƙƙin kuma. So abu ne da sai mutum ya yi mura'i ɗin hal ɗinsa da zuruf da wasu abubuwa. In babu kowane uzuri, cikar sallah, kushu'inka da nutsuwarka da kuma adabu da suke cikinta, mustahabbat suna nan da yawa, addu'o'i daban-daban wanda in kana sauri duk zaka bar su. So wani al'amari ne da yake nasbi. Wa taktasu zuhri min awwalihi, ay min awwali waqtil mushtarak, bi miqdari ada'iha, da gwargwadon yadda za a yi ada'inta, ada'iha, bi miqdari ada'iha. Ibrahim, da mirin mai ada'iha?
Salat.
Wace sallar?
Zuhur.
Zuhur. Bi miqdari ada'i zuhur. Wa kazalika al-asru, wa kazalika al-asr min akhirih. Hakanan la'asar daga me? Min akhirih, da mirin me akhirih?
Wakat.
Wakati wanne wakati?
Lokacin da aka ce mushtarak bainar zuhur da asar, ƙarshen lokacin yana keɓanta ne ga ita la'asar ɗin.
Abakar, min akhirih, da mirin mene? Ina zai kuma wannan huɗu?
Waƙat.
Eh, wakati dama wakati, amma wakati ai wakatin Miqdar wanne?
Miqdar. Miqdar na lokacin la'asar.
Ha?
Asar.
Akhirin waƙat.
Akirar wakati, wanne wakatin?
Wanda zai isa a yi la'asar.
Bayan an gama zuhur ana mubasharatan.
Eh, shi nake so.
Na'am.
Akir wakatin zuhur.
Na'am.
Ba mun ce daga farkon zawali zuwa yaushe ne sallah azhar? Bi miqdari ada'iha. Miqdari ada'i shine ƙarshen me? Shine ƙarshen zuhur.
Farkon la'asar.
Shine kuma farkon me? Farkon la'asar. Ita la'asar daga nan take fara, daga akirul waqtin zuhur, daga nan kuma ita la'asar za ta me? Za ta tashi. An gane? Me yasa ya ce wa kazalika? Wa kazalika ɗin nan me yake nufi?
Dan yana nufin تختص العصر من أول عفوا من آخر وقت الظهر. Kamar ƙarin maimaita maganar ne yake sanya, amma sai ƙarshe ya saba inda shi kuma nan wuraren ba.
Akir zuhur ai ya faɗa, ya ce min akirihi, ai min akir waqti zuhur. Amma wa kazalika me take nuna? Me yake so ya ce?
Salatul asr. Wa kadhalika salatul asr.
Me yake so ya ce?
Kamar ya ce haka nan ita kuma la'asar.
Eh, haka nan ita me? Ita ma me?
Ita sallar la'asar.
Eh, mene ita? Ai aka ce an faɗi wani abu ne sai a ce haka nan shi ma.
Ok, haka ne ita la'asar lokacin da yake banta da ita.
Aha, shine me?
Yana farawa ne daga ƙarshen lokacin da aka gama sallar azhar.
Shikenan? Jumla gaira tamma. Me ya faɗa akan zuhur? Ya faɗi farkonta, ya faɗi me? Ƙarshenta. Sai ce wa kazalika la'asar.
Ita ma.
Haka nan la'asar. Amma sai ya faɗi me? Sai ya faɗi iya farko, ce min akiri, min akir waqtin zuhur.
Ilal ghurub.
Tunda ya ce wa kazalika ila me? Ba ilal gurub ba. Ila miqdari ada'iha. Ila miqdari ada'iha, kamar yadda azar muka ce min awwaliz zawal ila me miqdari ada'iha, haka la'asar ita ma akirihi, Ay min akhir waqti zuhur ila miqdari ada'iha. Amfanin wa kazalika kenan. Wato nafsin yanda ya ambaci azhar ya faɗi farkonta da ƙarshenta, haka nan ita ma la'asar ga farkonta ga ƙarshenta. Amma sai ya faɗi farkon. Ya za a gano ƙarshen? Daga mulahazan wa kazalika. Ali Ibrahim, ka gane?
Na'am.
Ah?
Eh, wannan waƙa zalika ta ce bi miqdari ada'iha.
E, bi miqdari ada'il salatul asr, ita ma nasbi minti nawa ne zai ishe ka?
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wa ma bainahuma, abin da ke tsakaninsu, min alwaqtil mushtarak, shine lokaci mushtarak. Wato farkon zawali, Malam Abubakar zai sallah azhar minti 5, kaga shine me? Muktasul lil zuhur, haka ne?
Na'am.
Sannan la'asar ɗin shi za ta fara daga me? Daga ƙarshen si zuwa miqdari ada'iha. To idan bai fara daga awwal fa, yayi tsakanin lokacin farko zuhur da lokacin la'asar, tun dama la'asar ba ta fara sai me? Sai zuhur ta ƙare. Lokacin da ke tsakiya shine lokacin mushtarak, shine lokacin da ake so mutum ya haɗa, zai iya haɗa sallah, yayi azhar, yayi la'asar. Wato sallar azhar ba daga awwal zawali ba ne ba zuwa miqdar ada'iha, misali minti 10 shine nasbi ɗinka. Sai ka zo a cikin minti 5 ɗin farko kai azhar, kai la'asar, kai mushtarak, ka haɗa azhar da la'asar duka a lokacin me? Lokacin da yake banci azhar. An gane? Yaushe ne ake haɗa azhar da la'asar? Lokacin da yake ya wuce lokaci ke tsakanin keɓantaccen lokacin azhar da kuma la'asar. Ma bayin abin da ke tsakanin wani lokacin shine lokacin me? Shine lokacin zuhur da la'asar. Na?
Ba ta yi ba sallar shi?
Ba ta yi wa azhar ta yi, amma la'asar sai ka la'asar ta yi, amma la'asar ba ce ba, saboda ka yi la'asar ba a lokacin ta ba, saboda lokacin la'asar shi ke farawa.
Bayan an kammala azhar.
Ya kammala azahar ne.
Eh, ta ai da wannan iftiradi din ya saba ka'ida, ya kharada ka'idan shi. Shine me? Mun tambaye ka, minti nawa zai ishe ka sallah azhar karɓaɓɓiya? Minti 5. Sai kai jugu-jugu kai minti 3, ka hada hada la'asar a duka a minti 5 din. Wato dilala ce na cewa me? Ka takura, sannan kuma ka karrada me?
Lokacin zuhur da asar.
Lokacin ka karye wasu sharuɗa, domin inda za ka cika sharuɗan tam, minti nawa zai ishe ka sallar azhar? To aka kai ta a sallar minti 3.
Mutum ya rage wasu abubuwa.
Dole an samu halal a wani wajen. Na'am, idan kai lokacin ka sallah minti 3 ce take shaka da dukkan shurut ɗinta, kana gama kuma lokacin la'asar me ya fara, ita kuma zaka yanta a minti 2. Kaga minti 5 daga kayi me? Kayi azhar la'asar, la ishkal. Kulasa abin da malamai suke cewa, in kana so ka da sallar azhar da la'asar, kada ka yi sallar a farkon lokaci, kada kuma ka yi a ƙarshen lokaci, ka yi a tsakiya. Ai dama an faka lokacin, an ce daga me? Daga zawal zuwa gurub. To sai kai kakkai a farkon zawali, kuma kakkai a ƙarshen qarib ilal gurub, ɗauki tsakiya, sai ka me? Sai ka haɗa. Mutane da yawa sukan ɗauka sallah, haɗa sallah ruksa ce su haɗa sallah, amma mafi kyawu, mafi lada raba yafi, at-tafriq afdal, in ba a halin daruriyat ba, ko kuma mutum ya zaɓi wannan rukusa ɗin. Rukusa ce ruwaye suka zo da ita.
Za ka iya sallah raka'a takwas a lokaci ɗaya. Kana ida da la'asar, azhar, sai kai la'asar. Ka haɗe su bayan ka rarraba ma. Haka.
Amma misali kamar wani in ya saba
Wato kai sallar azhar daban, in ka kare ka yi ta agiba ɗinka, ka yi wasu shiga.
Ba ka
To ana so tsakanin azhar da asar wani aiki wanda yake wajen sallah ya shiga tsakani. An gane? Ba wa'innan nafilolin da za mu karanta ba muttasilai, ba su ba. Wannan duk suna cikin me? Suna cikin ittisalin sallah. Wani su ma sallah ne. Wani aiki ya shiga tsakanin me? Azhar da la'asar, wanda shi ba me?
Ba cikin
Ba cikin sallah yake ba.
Amma dai ibada zai zama.
La, ba ibada ba, wurin sallah, ba ta aqibat ba.
A wasu wani abu.
Eh, wani abu da misali yanzu da ka gama sallah azhar, ai tana da taqibat ɗinta. Ka gama taqibat sai ka tashi ka fita ka je kaman ka sha shayi ko ka ɗan yi magana da wani. Kaga aiki ne wajen me? Wajen sallah.
Ko da karatun Qur'ani da wato duka dai.
Amma kai ya zama to dimnil taqibat, wato ka so a ce ka gama sallah azhar kai ta yin ta'aqibai, kana gama ta'aqibai muttasil kuma kai la'asar. Shi ake cewa mai shi mai jam, duka jam'u ne.
Motsi.
In kuka kula ko harami za ku ga an gama sallah azhar za a tsaya kuma me, wani lokacin in ba sauri ake ba ko wani dalili ana tsaya a yi nafila, hawan lokacin ma wani ya tashi lecture,
Ce wani abu ne.
Sannan sai a tashi a yi me, a yi la'asar ko a yi isha. Raba sallah ya fi lada a mazhabin. Ruksa ne kawai mutum ya haɗa sallar, ba laifi ba ne ba haɗa rufa, akwai kuma lada. Amma kuma mutum ba cikin irin wannan sunfi ɗin, raba ya fi falala.
Kamar akar makala, idan mutum ya saba yana haɗawa, sai ya zama da cewa in yana rabawa yana mantawa bai yi la'asar ɗin ba, wani bi ba sai zai magarba sai ya tuna kai ashe bai yi a wannan ba.
Shi kenan sai da mutum haɗa shi, ana ba cikar a haɗa ba.
Na'am.
Sai ya haɗa wasa fa. Amma in za a haɗa kuma ana so a yi ma baina awwalil waqt wa akhiril waqt.
Afdal.
Eh, tsakanin keɓantaccen lokacin azhar, tsakanin keɓantaccen lokacin la'asar. Sallan minti 10 ne ke ka sallar azhar, to a minti 10 farko kada ka haɗa sallar azhar da la'asar, bari minti 10 ta wuce, sannan sai ka zo kai la'asar. Ka haɗa tsakanin lokacin da keɓantaccen lokacin azhar ya wuce, sannan kuma la'asar ya shiga.
Su akwai wanda saboda ofin yan shi'a ne suke ganin kamar ma raba ya kamar ma haramun ne.
Eh, ka wasu ma kamar in aikin ma mazhabin sunna ne, kuskure ne.
Akwai cikin malaman kulliya akwai malamin da akwai masu raba sallah, to in suka ce mata za su je su yi la'asar fiye ɗin tafi wajen misali ƙarfe 3 haka, sai ta ce ai kaza kaza ya ake suke raba sallah, kamar ma tana nuna wajibi ne ma.
La la la. Ruksa ne, ruksa ne haɗa sallah, ba wajibi ba ne.
Ni kamar ma ta taɓa magana ko fatawar sai Sistani ko ba wani marja'i mai wanda ya ce a haɗa.
Wajibi ne haɗa?
Eh.
Ba na jin akwai malamin da ya ce wajibi ne a haɗa ce.
Kawai dai ina ga kawai sabo ne su da suka tashi.
Inda yake wajibi a haɗa sallah a babin tsoro da kuma wasu azar daban.
Ruwan sama misali.
Eh. Amma normal condition kana da ikhtiyari ko ka haɗa ko ka raba. Bal malaman mu sun ce raba ma shine ya fi lada. An gane? Wa ma bainahuma, bainahuma damirin menene?
Su sallolin
Waqtul muktas lizuhur, waqtul muktas lil asri. Min alwaqt mushtarak, wato shine lokacin hada sallolin guda biyu. Wakaza iza garabati shams, muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce haka nan idan rana ta faɗi, dakala waqtul maghrib, lokacin magariba kuma yami ya shiga daga gurubi shams. Wa taktassu min awwalihi, shi ma magariba lokacin ta ya keɓanci farkon me, farkon gurubi, min awwalihi ay min awwal gurub, bi miqdari thalathi raka'at, da gwargwadon yadda za a yi raka'a uku shi ma, yani bi miqdari ada'iha, gwargwadon da sai kai raka'a uku shine ƙarshen lokacin. Summa tasharaka hal asha, sannan sai isha ta yi musharaka da ita hatta yantasifil layl, lokacin su kuma har zuwa me, nisfil layl, wato daga gurubi shamsi zuwa nisfil layl shine lokacin me, sallar magariba da isha. Ya ake gane nisfil layl?
Malam, aka ce na ji ana cewa in dai ba asuba ce ta yi ba lokacin sallah isha bai wuce, sai dai in lokacin sallah asuba ne.
Eh, ka fita daga lokaci muktar kenan. Akwai lokacin da shi ake ce wannan duka lokaci muktar, zaɓen lokacin da shari'a take so a yi sallar. Ba a ce kuma bayan wannan lokacin, in wannan lokacin ya wuce kuma shikenan ba za a yi sallah ba, la, za a yi, sai dai ka yi shi wajen me, muktar, hau ta kai lokacin da za ta koma kada'i.
Ya ake gane nisfin layl?
Za a raba awoyin ne, misali daga faɗuwar rana zuwa alfijir. Wannan awoyin misali za a raba su biyu. Kamar yanzu rana na faɗuwa 6, misali ana yin alfijir ƙarfe 4. To sai mu ƙirga awoyin, sai mu raba su biyu. Misali ƙila daga 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, awa 9. To misali 7, 8, 9, 10, ƙila 10:30, wajen 11, daidai dai inda rabin ya raba. Ya danganta da yadda daren yake, awoyin dai za a raba.
Akwai maganganu guda uku akan nisfin layl na malamai.
Sai in ba agogo fa. In ba agogo ma ya aka gane alfijir ya fito?
Mutanen da ta yi wasu na
Akwai wanda suke, akwai ya danganta da mabanan malami. Akwai mashhuran malamai sun tafi akan lissafin da ka kawo. Mabanar in ta fara daga ɗulu'il fajr sadiq zuwa, wato saɓanin shine menene yau, yaushe yau mu take farawa. Wasu mabanansu mashhurin malamai shine cewa tana farawa daga ɗulu'il fajr sadiq zuwa me? Zuwa gurube shamsi. To kaga kenan dare yana fara daga me? Daga gurubi shamsi har zuwa me? Har zuwa ɗulu'il fajr sadiq. To kaga wani lokacin a mabanansu za su me?
Dare ne sai a raba.
Za su raba shi biyu. Rabin shi shine me? Nisfin layl. Sannan akwai masu ganin cewa yau tana farawa daga me? Daga ɗulu'i shamsi, ba ɗulu'il fajr ba, daga ɗulu'i shamsi. So kaga idan mabanin malami daga ɗulu'i shamsi ne zuwa gurubi shamsi, za a samu farik na awoyi ko mintuna. Musamman yanzu an zaga tsakanin hudawar alfil saki da hudawar an samu kusan awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. Kamar Sayyidul Kuyi shi a wurin shi rana tana wuni yana fara daga ɗulu'i shamsi ne ba ɗulu'il fajr ba, ya saba da mashhurin malamai. So kaga idan ka fara daga ɗulu'i shamsi zuwa gurubi shams, kenan dare a wurin su zai fara daga me? Daga gurubi shamsi zuwa ɗulu'i shamsi. So dole sai ka koma mabanan malami, shi menene daga yaushe dare yake fara kuma yaushe ne ƙarshen sa. Amma dai alamin da kowace mabana lissafin da kaka shine a raba shi me biyu, yaushe daren ya fara, yaushe ne kuma ƙarshen shi, sai a raba shi biyu, shine me? Shine nisful layl. Wa taktasul asha min akiril waqt bi miqdari arba'in raka'at. Haka nan sallar isha ita ma ta keɓanta lokacin ta mai da gwargwadon yadda za a yi sallar raka'a huɗu. Wa ma bayna tulu'il fajr sani al-mustatir fil ufqi ila tulu'i shams waqtul lisubhi. Abin da ke tsakanin hudowa alfijir na biyu shine alfijir sadiq al-mustatir fil ufuq, wanda yake ya fito kan ufuki gabaki ɗaya, ila tulu'i shams har zuwa hudowar rana, waqtul lisubhi, lokaci ne na me? Sallar asuba. Menene mustatir? Samati said ya ce ai almuntashir muqabil albayad allazi yara qabla zalika sa'adan wa huwa alfajr alkazib. Ya ake gane bambancin alfijir kazibi da sadiki?
Maƙaryaci da mai gaskiya.
Ba ruwan shi tukuma aka tambaye ka ba. Ba ruwa da shi, za ka yi ruwan kuwa, kai kake da ruwa da shi kuwa. Kana ɗalibin ilimi, ai kai kake da ruwa da shi.
Haske gaba kamar gari ne abu nan.
Idan ka kalli gabas, in ka fito ka kalli gabas, za ga haske ya fito daga ƙasan gabas ɗin yayi sama ufuqi mustatir. Amma iya tsakiya, kamar tsakiya ne kun zaga da hasken, da nan gefen janibul ayman da janibul asar duka za ga me? Da duhu.
Shi ne kazib.
Eh, shine kazib.
Ban taɓa ganin.
Baka fita, baka fita. Sadiq shine Mustatir bil ufuq ɗin wanda zai fito ya game duka ɓangaren. Zai taso ne, Me ake cewa, san ya zan zana muku ba.
Eh, shi ina ganin wannan.
A ce nan ne, daga nan zuwa nan ne gabas ɗin. Zai taso ga baki ɗaya daga ƙasan shi haka duka yayo sama da faɗinsa, daga can gefen daman kusurwar zuwa waccan kusurwar duka zai taso hasken ya yi ƙarewa sama.
Matsayin rana.
Shi ko kazi a iya tsakiyar ne za ga hasken a tsakiya yake, nan da haske, nan duhu, nan duhu. An gane? Tsakaninsu ba ya daɗewa, minti 10, minti ya nisa minti 15 tsakanin kazibi da sadiki. Da yawanci yan mahali suna fara sallah ne a kazibi da aksari, musamman yan ina da gaggawa sallah. Yawanci yan wa halitta sau ne za ga suna yin sallah ba da wuri ɗin nan ba, suna shiga cikin lokaci sosai, ba su da ishka. An gane? Wa taktasul asha min akhir alwaqt bi miqdar arba'i rak'at wa ma bayna tulu'il fajr as-sani al-mustatir fil ufuq ila tulu'i shams waqtun lis-subh. Wa yu'lamu az-zawal. To ake gane zawali? Ana gane zawali bi ziyadati dhilli ba'da nuqsanihi, da ƙaruwar inuwa bayan da ta tawaya. Irin ƙarfe 10, 11 ɗin nan, za ga in ka ajiye abu za ga inuwarsa haka gajeriya. Lokacin da inuwa za ta ƙaru, to dalala ce cewa me yanzu ranar ta ɗaga ta kai zawali. Inuwa tana ƙaruwa bayan da ta me ta ragu, ta tawaya. Ziyadati dhil ba'da nuqsanihi, ay ba'da nuqsani zil. Aw maili shams, alama ta farko kenan ta hanyar ziyadatu dhil. Alama ta biyu, aw maili shamsi ila janibil ayman, ko kuma karkatar rana, ga rana ta fi karkatuwa zuwa ɓangaren dama. Liman yastaqbilul qiblat, ga wanda yake kallon alqibla. In ka kalla alqibla sai ga wani ɓangaren dama ne ko ɓangaren hagu rana ta fi karkata, za ga ɓangaren dama ta fi karkata. So in ta fi karkata ɓangaren dama, shi ma dilala ce cewa me zawale. In ta taso daga wannan bayan alfajir sadiq, rana ta huɗu, tana tawa ne a tsakiya, ba ta maili zuwa janibul aiman ko janibul aisar. In ta zo zawali za ga ta yi me ta karkata zuwa mail zuwa aiman, shi ma dilala ce da ake ganewa.
Wannan hajib ne ko jami na ga wani hajib.
Aw maili shams ila hajibul ayman, eh, hajib ne, hajibul ayman liman yastaqbilul qibla, gefen dama ga wanda ke kallon alqibla. Ya zo a cikin Masalik, lakin la ya'lamu zawali bi hazil alama, yake cewa ba a gane zawali da wannan alamar cewa mail ɗinta zuwa janibil hajibil ayman illa ba'da madi zamanin dawil min awwalil waqt. Wato a wurin shi mail zuwa shams ba dilala bace ta cewa zawali ta yi, dilalan cewa a zawal ta riga ta wuce, ba ta maili sai in ta riga zawali ya wuce da ɗan wani lokaci sannan ne take mai, wato ba shine farkon zawali ba. Shi sa ce ba a gane, domin in ka ce za ka yi dogaro da wannan alaman cewa mailinta zuwa janibal aiman, kenan ba za ka yi sallah a farkon me awwal zawali ba, domin ba ta maili din sai me sai bayan zawalin yayi sannan take me sannan take mail. Da haka mailinta zuwa hajibul aiman dilala ne cewa asbaqiyar zawali, ba dilala ce ta bidayatul abin nan ba zawali. Kaman wasani mun karanta a haida da ku, kaman haida ne ga yarinya. Me haida alama ce ta buluk a wurin mace?
Ta riga ta balaga.
To nafsu shi ka gano na masalla gano nan. Idan mace ta yi haida ba yana nufin sannan ta me ta balaga ba, yana nuna asbaqiyar bulug ɗinta. To haka yake so ya nuna wannan misalin. In rana ta yi maili zuwa aiman ba shine awwalin zawal ba, dilalin cewa zawali ya riga me Ya gabata.
Akwai cikin alamomin gane zawal ɗin nan, akwai in aka aje abu haka ya kai tsawon shi.
Eh, shine abin da ya faɗa. Ziyadatul zil shine na farko ba da fara kawa.
Ana ga kawai ya
Ziyadatul zil ba'da nuqsani.
Ai ne zata wannan daban.
La, nafsu shi. Idan rana, me ake cewa, ka ajiye a misali haka. Nan ai da inuwa ko? Wannan inuwa ce, ya sunan wannan?
Inuwa ce.
Ok, ashe ba mu zo ba, za mu zo. Akwai bambanci, larabci yana da faɗin gaske. Inuwar dare ba a ce mata zil.
Ta dare daban, ta rana.
Fai suke ce mata, fai. Duk inuwar abu in bayan zawali, daga bayan zawali har zuwa dare, ita suke ce me? Fai'un. Amma fai bilfa.
Fai alfai.
Amma daga safiya har zuwa zawali kuma ita suke ce me? Zil. An gane? Za mu karanta shi. Ina inda muke ne? Wal gurub bistitaril qurs. Ana gane zawal da wayannan alamomin da muka faɗa. To alamar gane kuma gurufa ya ce da fakuwan qurs, kokon rana, wannan cycle ɗin na rana shi ake ce mai qurs. Idan ya faku ya zama to yanzu ya ɓuya ba a ganin shi. Alama ta farko kenan. Wakila wasu malaman suka ce bi zahabi humratil mashriq, da bacewar me jan gabas. Inda je faɗuwa wannan yamma ɗin nan, ai akwai wannan jijjira din. To wannan jijjira din da zaka lura kuma a gabas akwai me?
Wani jan
Akwai irin shi. To wannan bacewar jan shi ake kallo, ba na yamman ba.
yamma ba.
Yawanci yan uwanmu suna yi a na yamma lokacin suke sallan magariba, lokacin suke shan ruwa. Shi ma kuma tsakaninsu akwai farik, sai na yamman ya ɓace sannan na gabas yake ɓacewa, shi suke riga mu shan ruwa.
Na gabas. Wani bi kuma a karya.
Wakila bi zahabil humrati min al mashriq. Samati said dama izzuhu sharif ya ce al humratu min al mashriq ay al humratu allati tasqut min janibil mashriq inda ghurubi shams, shine wannan hasken da yake ɗagawa, jan da yake tasowa burbishin shi a lokacin da rana za ta faɗi. Fa iza zalat an wasat sama'i ila janibil maghrib, idan ya zamanto ta wuce ta bar tsakiya ita ranar ta tafi zuwa ɓangaren, ya tafi zuwa ɓangaren yamma, ɓangaren yamma. Tahaqququl ghurub shar'i, yanda ake tabbatar da shari'antaccen gurubi, wa huwa yakunu galiban bi aqalli min rubu'i sa'a ba'da istitar qurs shams, shine zaman to akal bayan fakuwa wannan kokon rana din a samu mai rubu'u sa'a, kwata, minti 15 da an daina ganin qurs shams, to shine tahaqququn mai gurub na shar'i. Yawancin ƴan uwa da wannan gurubin da an daina ganin rana sai a me, sai a sha. Yawanci wanda suke kai baka da ba za ka sani kila wannan zai kai cikin gari wani lokacin in aka kira sallar nan sun daina hango rana su inda suke yan cikin badala.
Suna riga.
Amma in ka tafi wanda suke wajen Goron Dutse, suke tudu, suke sama, su kuma suna ganin suna ganin rana.
Suna ganin Wallahi.
Wato sun yi nisa ne daga su, sun yi ƙasa ne, rana kuma ta karkata, ita kuma suna hawan, sai zaman to su suke ganin ranar ta ɓata ne.
Dama ko a Kano cikin gari ana riga irin
Da aka sai ga wani lokaci cikin ƙololo bajala ana kiran sallar magariba, amma an ka fito waje zai ga rana. An gane? Wal gurub bi istitar al qurs wa qila bi zahabi al humrati min al mashriq wa huwa al ashhar. Wannan kuma ita ce magana wacce take ashhar. Menene ashhar? Ita aka fi sani.
To amma na akram kallah kenan wanda suka yi amfani da yanayin da suke suka sha ruwa, Alhalin kuma rana ba ta faɗi ba. Sun karya azumin su kenan koko ya abin?
Ya danganta, idan a mazhabar su ne su babu komai, amma a mazhabar ya danganta da me ya kai ka. Ka sani ko baka sani ba. In ka sani yanzu ya zama to ta'ammud, zai zama to za ka yi rama kuma za ka yi kafara, ka karya azumi ne da ganga. In baka sani ba zai zama to kurin ramuwa ne akan ka, babu kafara, saboda ka sha ruwa ba lokacin.
Kuma a mazhabar su ne to?
A mazhabar su ne kuma normal, tunda su sun ce wani lokacin za a iya me, za a iya shan ruwa, sai suka sha ruwa a wani lokacin ɗibiƙal lifatawal ulama'ihim, shikenan.
Shi can shi za a tare.
Eh, wancan kuma kai ba su ba ruwansu.
Saboda akwai wani wanda aka taɓa da labari irin cikin damana, sai da aka gama kiran sallah an sha ruwa kawai
Sai rana ta fito.
Girgizan ya Sai ga rana.
Eh, girgije ya rufe ta. Eh, kamar wannan ka su bina a mazhabar su cewa in rana ta ɓace kuma fi'iliyan ta me ta ɓace, sai dai waƙi ne ya zamanto bil waƙi ne mukhalifan lil waƙi. Sannan kuma fakuwar ta ba takasir ba ne daga gare su. Mazhabar su ta gina akan in an daina ganin rana a sha ruwa. Sun daina ganin rana kuma su daina ganin rana ba? Sun daina ganin rana, shikenan sun sha ruwa, sai zaharar kilaf.
Amma ni ina ga wannan kamar sai irin da lokacin da ba agogo kenan. Amma kamar yanzu irin waɗannan.
Eh, kamar yadda lokaci zamani ya ci gaba, tun kafin ma rana ta zo mutane sun yi ta daƙiƙa, an ce rana za ta fara ƙarfe kaza, lokaci kaza, ko sai mutum ya iya da ya ƙara 'yan lokuta, 'yan mintuna, ya samu yaƙini.
Wani bi minti 5 ko 10 ko 10 sai ya sa mutum ya karya bayan ya sha.
Eh, ya gashi awoyi 10, amma gaggawar minti 3. Ai an ce suna ne a gaggauta shan ruwa.
Na?
Gaggauta shan ruwa, in gaggauta shan ruwa suna ne, to tun ƙarfe 4 a sha ruwa mana.
Ya tashi sai ga an yi ruwa irin gari ya biyu kawai.
Ana nufin a gaggauta shan ruwa in lokacin me, in lokacin shan ruwan yayi, ba ya gaggauta shan ruwa kafin lokaci ba.
Sun samu matsala.
So sai ga magana gaskiya ne, mutum ya sha kishirwan awoyi, amma yan mintuna da zai kara sai je ya bata ruwan shida.
Kamar wasu suna cewa ko hadisin su ma'awai ne wannan.
Eh, hadisin su ne mana.
Da baki.
Ita shi baya riƙe dama, kuma ba azumin yake ba.
Mu ga yana
Eh, zahiri ne mutane suke ganin azumin yake, amma bilwaƙi ba wa azumin yake ba, saboda baya jure yunwa tun wannan mummunan addu'a da manzo Allah ya mishi. Ba azumi ake ma, baya kushi na kuma kace mishi azumi, ta yaya azumi zai yi? Azumi ba zai yi a wurin irin su Mu'awiya. Shi yasa ba su irin larurar sa ma shari'a ta ce me, ta soke musu azumi. Wanda mutum baya iya riƙe Eh, masu larurar ƙwarsa ɗin nan, kuma likita tabbatacce ƙwararre ya tabbata cewa eh, ba za su iya wannan mudda din ba su ci wani abu ba, ya faɗa a kansu.
Yunwa. Sai su riƙa ba da mudu kenan.
Eh. La, za su jira shin za su warke. In za su warke, in sun warke za su rama.
In kuma
In ba za su warke ba ne ba wata kwata shine za su yi, za su ci.
Kuma Ali yanzu.
Kuma ba zai ciyar ba kenan.
Hmm?
Ba za su ciyar ba kenan.
In yana da dama zai ci, in ba shi da dama shi kenan. Ali ba zai warke ba?
A'a.
Sai dai in ya warke.
Misali yanzu idan Ramadan ya zo saura wata, misali saura kamar kwana 10, ai kaga watan ya riga kuma har shekara ta zagayo.
Eh, shine idan baka yi azumi wannan shekarar saboda ta larura, kuma larura bata gushi ba har wani azumin ya zo, wannan azumin ya me, ya faɗa a kanka. Sai eh, ba za ka rama ba.
Sai ciyarwa.
Eh, sai dai ka ciyar in kana da.
Ciyarwa kuma shi na wannan azumin da
A sai kuma yanzu shi kuma na azumin yanzu za ka iya ko ba za ka iya ba? In za ka iya, in ba za ka iya ba, shi ma za a bi ka zuwa bayan shi, ka samu damar rama kafin wani karama. In ba ka rama shi ma the same thing, haka kuma da za ta yi ta tikrari.
Na sanya da shekara ta zagayo, to idan mutum ba zai iya ba zai riƙa ciyarwa ne idan aka yi gaba.
Eh, wani Ramadanin ya zo ba za ka iya ba, to yanzu wancan wanda baka yi din ba, guda nawa ne baka yi ba?
Na'am. Ya faɗi.
Ya faɗi rabonsa, amma za ka me, guda nawa ne, sai ka ciyar da gwargwadon adadi ɗin.
Na'am. Adadin.
Yanzu shi kuma ne za a ba hukuncin sabo ne yanzu, shi za ka iya ko ba za ka iya ba? In shi ba za ka iya ba, za a bari har sai ya wuce. In ya wuce ka samu sauƙin da za ka iya rama shi kafin wanda ya zo, in ka samu dole ka rama.
So ina ga kamar wasu suna badawa duk idan aka kai azumi. Ban san ko
Eh, wannan sai dai ko sheik da shega, ko kuma wanda cutar shi ba ta warkewa bace ba, wato babu tsammanin zai warke ko azumin ya wuce, to shine duk sanda aka yi azumi in yana da dama sai ya ciyar da miskini guda.
kawai sai ya riƙa ba da
Ko sunna su kamar haka suke yi.
Eh, sunna ba haka suke, amma in akwai ihtimalin zai warke to ba zai ciyar ba.
Zai bari sai
Eh, zai bari sai har azumin ya wuce, ya ga zai samu damar har zuwa lokacin zai warke ya rama azumin shi.
Kuma kallawa misali idan mutum bai warke ba Misali yana da 'ya'ya maza sai ya mutu. Yanzu dole sai sun rama mai wannan azumi?
Babban ɗansa zai rama mishi sallah da azumi.
Ko ya kai wata 3?
Ko na shekara 3 ne. Babban ɗansa namiji shine wajibi ya rama mishi sallah da ya bari ba barin ganganci ba da azumi.
Amma kuma ai azumin tunda ba zai warke ba, ai ba dole sai ya rama ba.
Ya aka yi san ba zai warke ba?
Ya mutu da ai ya riga ya mutu kuma shi.
A'a, kafin ya mutu, wato akwai ihtimalin zai warke kafin ya mutu. Ko?
Ihtimalin zai warke.
Likita ne ƙwararre ta tabbatar cewa
Har ya mutu bai warke ba.
Har ya mutu bai warke ba.
A'a, ba ya mutu ba, ai mutuwa wannan zuwa take, ajali ne wannan, ba shi muke kallo ba.
Na'am.
Da bai mutu ba ta yi ya warke.
Ko kuma cin ba na warke ba.
Ko kuma Aliyu sun ce irin wannan cutar ba a warke ta, wato ya mutu ko bai mutu ba dama ba za ta warke ba.
Za ta warke ba.
Shine azumi ya faɗa akan sai cirwa. Amma in akwai ihtimalin zai warke, to azumi yana nan akan shi wajibi ne, sallah tana nan akan shi wajibi ce.
Amma idan kamar mace ce ya shi ta farko, shi ya ba da kan shi ko?
Ba shi da ɗa namiji?
A misali kamar shi wanda ke mai lafiya, dan ɗan shi na farko mace ce, sai na biyu namiji. Kenan shi yanzu wannan namijin duk da shi ne babban misali ta wani fanni, ba shi
Waladul akbar ba wai haihuwan farko ko da ba shi ba ne haihuwan farko, amma dai a 'ya'yan shi maza shine babba.
Na gane lissafin.
A 'ya'yan shi maza shine Shine babba.
Babba.
Ko da mace ce yayi sa, ita ba wajibi bace ta rama.
Ko da duka 'ya'yan mata ne, shi ɗan jariri ne.
Dan jariri ai ba taklifi a kansa.
A in ya girma.
Eh, mustahabi, yustahab. Yustahab yanzu ba wajibi ba ne akan shi. Haka da ita ma macen za ta iya ramawa a baban istihbabi, amma shi babban ɗa namiji wajibi ne. Amma duk wanda ba su yi ba, ko ba shi ba ne, akwai wasu sama da shi maza, ko kuma 'ya'yan mata ne, su mustahabi ne za su iya rama ubansu. In suka rama sun taimakawa, sun samu lada, kuma sun taimakawa a mahaifinsu. Sai mu tashi wa qalal akarun. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.